Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Yau shirin zai duba kan gawurtaccen fim ɗin nan daga kamfanin Umkat Film Production, wanda haziƙin mai bada umarni Aminu S. Bono ya bada umarni, a kazalika kuma Umar S. Ɗan Saurayi ya shirya wannan fim. Wannan fim ba wani bane illa Bintoto. A kashi na farko za mu duba ga yadda fim ɗin ya kasance, kana a kashi na biyu za mu tattauna akan yadda al'amarin wannan fim yake tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin gabatar da wannan shiri na Bintoto. Mu je zuwa zaure na farko domin mu ga yadda shirin ya kasance.
Kamfanin Umkat Film Production. Bintoto. Jaruman wasan sun hada da Ado Gwanja, Fati Shu'uma, Alhassan Kwalli, ɗaukar sauti Sadiq Balala, shiryawa Umar Ɗan Saurayi, tsarawa Abdullahi Amdaz, labari AA Mangal, umarni Aminu S. Bono. Labarin fim ɗin yana bada labarin Bintoto da saurayinta Ɗan Malam. Su dai ba mahaukata ba, su kuma ba masu hankali ba, su dai ga su nan dai, kamar 'yan cali-cali. Sun kasance wasu dolaye a rayuwarsu.
Mama mai daura, na gode, lafiya zaki. Mamman Baba Galadima ɗan Musa. Hai! Mamman mai daura.
Yo!
Na
Ga ɗan malam ga Bintoto, duniyar soyayya.
Allah ya ma ƙarshen gaban ƙaramar hukuma.
Ɗan malam farin wata, Bintoto tauraruwa.
Allah ya ma wazirin dagaci.
Kai, Allah zai nuna mana ranar auren ku.
Ubangiji Allah ya kai baban ku maka ya dawo da shi lafiya.
Amin amin. Allah ya bar ku tare.
Allah ya sa baban ku ya je maka ya dawo lafiya.
Ah, malam ka shigo?
Na shigo. Wa ya ɗauke keken nan?
Keke kuma? To. Ai ko baya nan. To ina ya shiga?
Ya ina tambayar ki kina tambaya ta. Ke da ke cikin gida kuma? Dan da ke kamata ya sani.
Eh, ni ce. Amma to ina jin dai to ina ga ɗan malam ne ya ɗauka.
Ya shigo gidan ne?
Eh, ya shigo.
Gaskiya babu abin da ya kai soyayya daɗi.
Soyayya? Wace soyayya? Bayan ka kasa nuna wa duniya za ka iya komai a kaina.
To, me kenan kike nufi?
A dole in faɗa haka, ni na fara tunanin ma baka so na.
A! Haba Bintoto, me ya kawo wannan maganar?
Kaga ɗan malam ka ƙi halin malam. Ɗan malam na Bintoto, a ce da kai ɗan malam, a ce da kai ɗan liman. Rago da wutsiyar kare.
In ba shi wannan?
Zaɓin ka kai ne zaɓin ta. Allah ya kai mu bikin ku a shahar.
Da ka bashi takalmin nan wanda ka bashi keken nan dan farin ciki na.
Eh? In ba da me?
Keken nan dan farin ciki na.
Ni kuma na bada keken nan dan tashin hankali na ba?
Ɗan malam ka ƙi halin malam.
Eh?
An gwan Bintoto ikon Allah. Kai Allah kai ku bikin ku sha harka.
To. Kin fi kowa sanin keken nan ba nawa bane. Na malam ne.
Ina ruwa na ni wallahi an bashi. Ko ba za ka iya yin majinta saboda ni ba?
A.
Wallahi ka bashi in dai kana so na.
Ye, ye. Me?
Ka bashi.
An gwan Bintoto ikon Allah. An gwan Gaba da gaba ba.
Ɗauki ka je. Ɗauki ka je. Ɗauki ka je.
Kai kaga an gwan Bintoto ikon Allah.
To na ganka. Na ganka sai ka canja wata dabara. Wato kai kana san ɗako?
Ina wuni, ina gajiya, an wuni lafiya, ya gida, ya yara, ya masallaci.
Duk suna tare da keken nawa da ka ɗauka.
Na san ka da haƙuri da tausasawa, na san ka kana da ya kana da manta abin da ya faru. In Allah ya yarda baba, za ka yi haƙuri kuma komai zai wuce kafin na dawo magana za ta ƙare.
Dan malam, Allah ya shirye ka.
Kana so na? Kuma ina son ka ko? To me zai hana mu yi aure mu haifa yara?
A ni ma fa na fi son, na fi ki ma son mai auren nan mu haihu. Saboda to dai ba kuɗi.
Amma za mu nemi kuɗi, zan tara kuɗi. Ni ma so nake fa in aure in samu mai kamaki.
Me kamana? Ashe kai ka san kai mummuna ne, shi yasa ka ce kana roƙon Allah ya baka ɗa kyakkyawa kamar ni mummuna. To ka yi haƙuri.
Ai kuma magana ta wuce ai.
Amma in ka daɗe baka kawo kuɗin ba ko baka turo su ba, ni wallahi zan daina kula ka, na gaji.
To me ya kawo wannan maganar? A kan me dalilin zuwanta? Shikenan, in na koma gida yau kawai zan samu malam na gaya mai.
In sun dawo sa ƙarasa wannan abincin. Wannan ɗin nan kuma kaga ai shi kenan ko? Lafiya?
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
To tunda ka gaida ni, ka tashi ka tafiya ka mana ko?
Dama
Dama me?
Magana zan faɗa ma.
Kaga idan za ka yi magana ka yi magana. Ni ina da abin yi fa a nan.
Dama maganar wannan ne.
Maganar wa?
Wannan ni da Bintoto. Ai muna aure muna so.
Ɗan mai gari ya kasance yana son Bintoto, ita kuma ba ta son shi.
Ka ga wannan ka duba yadda yake mata da baki. Ka duba shegen kai ka molin biredi. Ka ci uwa ka bara ne. Ka wannan yaro da yanzu la ilaha illallah. Kai! Ka ce gaba da hilin sare ne. Kai kula. Kai kai kai.
Kaji ka kusa baka min barin makauniya.
Ai ba barin makauniya ba, ni da na ga zare na ga wata.
Kamar ya?
A? Can na ga wannan gaban yaron dan gidan mai gari da Bintutu.
To shine zare da wata? A ina suka zama zare da wata?
Kan na gansu har wannan aka yi.
Ita dai zare ce amma watanni ne.
Har wani layi ka san layi yake ka A daidai kwana na gansu.
A ina ka gansu?
Ka san yaron ka ba a hankali ba.
Wanda ya fasa tsallakawa.
Baban Bintoto mutum ne mai son dukiya, hakan ne yasa mai gari ya yi amfani da hakan ya siye bakin shi.
Kin ji kuɗi? Yaya? Ke ma kenan? Ke mummunan na idanu.
Abubuwan burgewa, an samu kayan aiki masu kyau saboda hoto da sauti ya yi kyau sosai. Kurakurai, har aka gama fim ɗin ba a ga yadda Bintoto ta ƙare ba, kawai an ce za ta yi aure amma ba a nuno amincewarta ba. Shin ɗan malam haƙura ya yi ko kuwa ci gaba ya yi da santa? Wane saƙo shirin ke ƙoƙarin isarwa ne? Wasu daga cikin jaruman ba su nuna ƙwarewa wajen gabatar da wasannin ba. Sun kasance dole sai sun ba ɗan kallo dariya ta ƙarfi. Shirin bai sami kyakkyawan ƙarshe ba tunda ba a nuna mana yadda ta kasance tsakanin Bintoto da saurayinta ba. Ya kamata a ce tunda ɗan malam ya ji za ta yi aure, ya kamata ya damu sosai, kuma tunda shi fitinanne ne a fim ɗin, ya kamata a ce ya fitine su in dai har yana son Bintoto sosai. A al'adar Bahaushe, in dai iyaye tsayayyu ne ya kamata a ce sun dakatar da Bintoto irin shashancin da take yi, ta nutsu saboda za ta yi aure a gidan mai gari. A gidan kallo an nuna mana mata da maza a cakuɗe, ya kamata a ce an raba mata daban, maza daban saboda a daidaita sahu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa shirin fim ɗin Bintoto kenan. A cikin wannan zaure a tare da ni muna tare da wanda ya ba da umarnin wannan shiri, Aminu S. Bono, wanda za mu tattauna wannan al'amari na wannan gawurtaccen fim mai suna Bintoto. Darakta, barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Masha Allahu. A cikin kalma ɗaya, shi wannan fim wani saƙo yake so ya isar, wato shi Bintoto ɗin da ake magana?
To, salamu alaikum. Da farko shi wannan fim Bintoto, wato saƙon da yake so ya isar shine nishaɗantarwa.
Nishaɗantarwa.
Kawai.
A yi nishaɗi kawai.
Kawai.
A kusan tsawon kwanaki nawa kuka ɗauka kuna gabatar da wannan fim?
Eh, mun ɗauki kwanaki, mun ɗan yi break, hutu.
An tafi hutu.
Yauwa.
To mun samu kwana 6 kenan. Mun yi kwana 3 muka ɗan yi hutu, sai kuma muka ƙara yin kwana 3.
Kamar a ina da ina, ma'ana guraben da aka ɗauki fim ɗin, akwai waɗanda aka fita wasu jihohi ne ko kuma aka fita wasu ƙasashe aka ɗauka, ganin yanayin yanda dandalin da aka ɗauki fim ɗin yake? A ina da ina aka ɗauka?
Eh to, da yake ka san fim ne wanda yake na karkara.
To.
So ba mu da buƙatar mu je wani guri. Gaba ɗayansa a cikin jihar Kano muka yi shi. Amma kwana ukun farko, kamar yadda na gaya ma, mun yi shi a can wani gari a Ungogo. Na manta sunan garin gaskiya. Kuma shine lokaci na farko da aka taɓa shiga garin aka yi aiki. To ɓangare na biyu kuma shi kuma mun yi shi a wani gari nan Ɗan Zakara. A nan shi ma cikin kamar ko Rimin Gado Local Government ne. To shi kuma wannan garin mun saba zuwa muna aiki.
An sami alaƙa ko kamanceceniya ne tsakanin wancan gari da wannan gari kuka samu kuka ɗauki shirin gaba ɗaya a gari biyu, ko kuma a'a akwai wani abu muhimmi da kuke nema ne ya sa kuka yi hijira kuka canja gari kuka koma wancan?
Wato garin da akwai abubuwan da muke buƙata wato mu samu a cikin labarin. So mun rasa gari da zai ba mu waɗannan abubuwan gaba ɗaya. So sai muka samu waɗannan garuruwan guda biyu. Wannan yana da wani abu da muke buƙata, wancan yana da wani abu da muke buƙata. Shine hikimar raba garin, saboda nan mun samu wani ɓangare, can kuma muka samu wani ɓangare a ciki.
To masha Allahu. Mun yi maganar saƙo da kai magana kamar nishaɗantarwa ne. Kuma akasari fina-finai da ake gabatarwa akan yi su ne ɗauke da wani muhimmin jigon labari ko saƙo da ake so a isarwa da ɗan kallo. Wannan yana nuni kenan shi wannan fim na Bintoto ba shi da wani saƙo kenan kawai a ciki, ko kuma kawai nishaɗantarwa ake so a yi ba tare da an ɗauki wani darasa ko ilimi kamar yadda aka saba gani a sauran shirye-shirye ba?
Ka san kowace irin rayuwa, walau ta cikin fim ko ta zahiri, kowacce tana da irin abin da yake zama izina ko misali, abu mai kyau ko mara kyau. To don haka ita ma rayuwar fim ɗin Bintoto ba za a ce ba ta da wannan saƙon ba. Sai dai wancan shine babban jigo. Daga cikin saƙonnin da labarin ya zo da su, wato idan ka lura da labarin za ka ga wasu yara ne suke sakarci, iyayensu kuma suna biye musu. To wannan yana nuna idan ka ga yara ƙanana tarbiyyarsu ta shiga walagigi, to manya daga sakacinsu ne. Saƙo na farko kenan. Saƙo na biyu, za ka ga wato baban shi ɗan malam za ka ga yana da haƙuri. To abin da ya sa muka sa wannan karakter tasa ta haƙuri, saboda iyaye idan Allah ya ba su 'ya'ya suna da wata halayya, za ka ga ba sa iya haƙuri, sai la'anta, sai tsinuwa, sai ka ga a ƙarshe yaron abin da ake so hankalinsa ya dawo ya ƙi dawowa saboda ka banɗa shi da mugun baki. To duk irin wayannan saƙonnin akwai su a ciki.
To wannan yana nuna cewa wanne kuka ba fifiko, nishaɗantarwa ko kuma waɗannan saƙonni guda biyu da ka lissafa a ciki? Saboda a maganar mu ta farko ka ce nishaɗi ne. A kai a yanzu wanne ne ya rinjayi wani tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu da kuma wancan guda ɗaya da ka lissafa?
Ai abin da na faɗa da farko ne, nishaɗantarwa. Ita ce ta rinjaya, saboda idan ka kalli labarin kai kanka za ka tabbatar da cewa nishaɗantarwar ta rinjaya.
To akwai maganar da aka ce shi ɗan malam ya haƙura ne domin ba a ga yanayin yadda soyayyar tasu ta kasance ba.
Bai haƙura ba. Abin da ya faru, wato labarin yana da tsayi.
To.
Kuma yanayin yadda muke sakin fina-finanmu, idan suka wuce wasu adadin mintuna zai zama ya gundura.
A mintuna nawa ya kamata a ce an saki su shiri?
Minti 90.
Ko minti 90.
Eh.
Awa 1 da minti 30.
30, eh.
Fina-finan shi Bintoto mintunansa nawa?
Wato lokacin da na fara editing na farko, na sami Bintoto ya haura minti 90 ɗin ma.
To.
Saboda zantuttuka. Lokacin da na tura shi hukumar tace fina-finai, akwai zantuttukan da suke ganin bai kamata ba saboda sakarcin yayi yawa.
To.
Wannan shine ya jawo na rarrage shi, ya zamana ya tafi a wajen kimanin wajen minti 80 da 'yan wasu abubuwa in ka haɗa da taken farko da taken ƙarshe.
Akwai maganar da ake cewa shi fim ɗin ya rasa azancin magana. Azancin magana kaman akwai yawancin Buɗe dama ko free hand da ake samu, su 'yan wasa kan ta batutuwa sakakaka. Wanda za a iya cewa ka yi magana yanzu cewa maganganu sun yawa har sun wuce lokacin mintuna. Lokacin da kuna ɗaukan shirin, ba ku yi la'akari da irin waɗannan free hand da kuka ba wa 'yan wasan ba, ko kuma a'a, shi wanda ya tsara labarin tun farko, wato Amdaz, da ya magana haka ya tsaro, ya ja zantuttuka, abin ita tafiya kai tsaye ba tare da an yi la'akari da cewa zai yawa nan gaba ba?
To, an sami duk ɓangare biyun. Na farko, shi marubucin ya yi ƙoƙari gurin ya tabbatar da zantuttukan sun cika cif. Sannan shi jarumi yayin da yake ɗaukar fim na barkwanci, wato wani sa'in ga kalmomin ya karanta, amma gurin yadda zai kai saƙon a yayin da ake ɗauka, zai ji wasu abubuwa suna zo masa. To sun ƙaƙƙara min wasu abubuwa. Akwai abubuwan da sun min kyau, sun dace da labarin, akwai abubuwan da ba su dace da labarin.
Akwai magana da ake cewa sun yi ƙoƙari wajen nuna ko gabatar da wasannin nasu, amma wasu lokacin suna wuce gona da iri na ganin cewa suna ƙoƙarin su ba wa ɗan kallo dariya ta ƙarfi. Akwai ma'aikata ko kuma waɗanda za a iya cewa suke lura da yanayin al'amuran gudanar da wasa. Kun samar da irin wannan jami'an ne da za su lura kan irin yadda za su gabatar da wasanninsu, su sa ido, ko kai a matsayinka na mai ba da umarni ka lura da cewa abin da suke ka gamsu da shi, ka yarda ne, shi yasa ka bar shi har ya wuce lokacin da aka je aka tace aka komai, ko kuma a'a, duk baka ankara da waɗannan abubuwan ba ne sai bayan da ya fita 'yan kallo suke lura da irin waɗannan kurakurai?
To ka san ba wani jami'i a ƙwariyar sama da darakta.
A wajen ɗaukan ko kuma To, eh.
Shine babban jami'i.
Akwai artistic director ai da ake.
Akwai artistic director. To abin da yake faruwa shine ina da artistic director wanda kusan wanda ya rubuta labarin mun yi aiki da shi sosai, na bashi wannan position din as my artistic director, saboda a ainihi ni ban ɗauka ba. Amma kasancewar shi yana tare da mu koyaushe, na ga yana da sha'awar cewa abin labarinsa yadda yake, sai na ce to shikenan, zo, maimakon ka zo kawai ka sa mana ido, riƙe mun wannan position din na artistic director. So mun yi aiki da shi a wannan abin. Sannan abu na biyu kuma shine a su masu kallo da suke ganin kamar akwai abubuwan da ake wuce gona da iri, ka san shi kowanne irin abu tunani ne daban-daban. Zai iya yiwuwa tunaninka da tunanina ba ɗaya ba ne. Abin da nake ganin ni ya dace, kai kuma wataƙila za ka iya kallonsa bai dace ba. Za ka iya fi na gaskiya, zan iya fin ka gaskiya. Wannan rayuwa ce za ta yi jojin wannan abin.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da haziƙin mai ba da umarni Aminu S. Bono akan wannan gawurtaccen fim na Bintoto daga kamfanin Hamdaz Film Production. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon wannan tattaunawa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai tare da Aminu S. Bono, wanda ya ba da umarnin fim ɗin Bintoto daga kamfanin Omkad Film Production. Za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Darakta, akwai magana da ake cewa shirin bai samu kyakkyawan ƙarshe ba. Kaman ya rasa abin da ake magana a ce kaman a laduban rubutu da yake zuwa. Akwai story arc wanda zai tashi in ya je ya yi tsiri, ije idiri. Igiya wadda take ɗauke da jigon labari da zai tafi yana yawo da ɗan kallo ya riƙe shi har ya kai shi ga gaci. Hakan kuma zai sa shi ɗan kallo ya fahimci ina aka dosa kuma me ake so a isa. Shi wannan labari naku na Bintoto an ce ya rasa wannan. Me za ka ce?
Wato lokacin da nake ɗaukar fim ɗin, marubucin lokacin da rubutunsa ya zo ƙarshe, wato ya riƙa gaggawa ya rufe labarin. To ni kuma a matsayina na director, lokacin da ya kawo min rubutun, tunda tun yana rubutun muna tuntuɓar juna, sai na ce da shi ya ban min ƙarshen labarin ya zama ina da dama ta idan wannan fim ɗin ya samu karɓuwa a gurin jama'a, zan ɗora, saboda An kwaso rikicin da yawa zan ɗora.
jama'a, 'yan kallo, eh.
To kuma a haka yi mun.
Eh, domin auna magana cewa ba a ga cin yaya soyayyar ko auren ko kuma amincewar ko yadda ko wani abu ba.
Auren. Haka ne, haka ne. So yanzu zancen da nake maka ma yayi nisa a rubutun ci gaban. So kuma na yi wannan gaskiya amfani da wannan damar ne saboda labarai na barkwanci irin wa'annan gaskiya ba su da yawa. Kuma ina da yaƙinin cewa masu kallon fina-finai na za su iya kallon fim ɗin nan su kuma so su ga ƙarshensa. So don haka zan iya ci gaba in kawo musu rufewar gaba ki ɗaya.
To don har yanzu mutane suna magana cewa ba su ga amincewar ita Bintoto ba kan yadda ta cewa za ta yi aure ko ba ta yi aure ba. Sannan kuma shi yanda tsakaninta suka ƙare tare da saurayinta ɗan malam.
Malam.
Yauwa. Sannan ana maganar yaya ta amince, wani mai tambaya yana maganar yaya Bintoto ta amince da ɗan mai gari bayan an nuna ba ta son shi. Kawai dai an nuna za ta aure. Shin akwai wani abu da ka nuna na cewa an samu amincewa tsakani ne kafin ta yarda ta ce za ta aure shi?
Wato ban nuna wani abu tartibi ba, amma na yi amfani da wato tirsasawar mahaifinta.
To.
To wannan tirsasawar ta mahaifinta sai ya kasance mahaifiyarta ba ta daina goyon bayanta, wanda in ka kalli labarin a farko duk inda Bintoto ra'ayinta yake a nan ra'ayin mahaifiyarta yake. To a lokacin da mahaifinta ya yi mata wannan wato hayaniyar, sai ita mahaifiyar ta koma bayan mahaifin cewa ya fi ta gaskiya. Wannan ya sa zuciyar ita Bintoto ya karaya. Da ta karaya zuciyarta, to a wannan lokacin za ta iya komai saboda mace ce. Kuma ka san su mata wato zuciyarsu ba ta kai taurin ta namiji ba a yayin da kake so ka tankwara ta. Sai dai in baka zo musu da wani abu wanda musamman in kai la'akari da yanayinta galmashura ce, ba wani cikakken hankali ne da ita ba da natsuwa.
Akwai maganar rashin tsayin daka akan iyaye, duk da dai an ce suna goyon bayan duk irin wauta da sakarcin da suke yi. A gefe ɗaya wani mai kallo yana tambayar cewa ya kamata gidan kallon nan da aka yi a nuna an ware ɓangaren mata daban da ɓangaren maza daban, musamman aka yi la'akari da irin yanayin yanzu da za a ce addini ya yaɗu, mutane su ana nuna musu bambancin jinsi da jinsi da kuma yadda za a yi cakuɗeɗeniya da mu'amala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kuka yi haka? Kun yi la'akari da hakan ko kuma a'a ba ku kawo wannan a zuciyoyinku ba a lokacin ko tun daga labarin?
Gaskiya mun kawo. A wannan sai dai a yi mana afuwa. Amma abin da yake faruwa shine wato na samu matsala ne yar kaɗan a yayin da zan ɗauki wannan guri.
To. Wannan guri, wannan fita, eh.
Na sa a kawo mun mata. Shi ainihin production manager ɗin ya kawo extras mata wanda za mu yi musu irin wannan abin nan ɗin. To sun zo kuma inda za mu yi wannan scene ɗin sai ya zama na guri ne da yana sana'a. So dole mu jira ya gama haska, ranar ƙwallo ake yi. Mu jira ya gama haska ƙwallonsa sannan mu yi amfani da wannan. To sai ta sa suka kasa haƙuri saboda dare ya yi kuma ga su mata ne. Haka na haƙura na sallame su, na yi managing gurin dai na ɗauka. At least dai ina son saƙon da nake so na nuna a gurin ya je, amma zahiri wannan kuskure ne.
To akwai maganar kayan aiki da kuma gudanarwa ta kayan aiki. Wasu lokutan akan ce ana ganin kyamarar na motsi, musamman ba a ɗora ta akan na'ura da take ɗaukan ita abun ɗin kyamarar ba. Salo ne na ɗaukan aiki naka da ka ba da umarni haka, ko kuma a'a shi mai ɗaukan hoton ne bai samu ƙwarewa ta inda zai riƙe abar ba za ta yi motsi kamar yadda ake buƙata ba?
Eh to gaskiyar magana ni yawancin ayyukana ina ɗan son motsi da kyamara.
To.
To kuma wani lokacin su waɗanda suke riƙe kyamaras ɗin, wato ban san me yake damunsu ba. Za ka ci ga yadda za su yi maka, amma idan ka zo sai ka ga ba yadda ka ce su yi maka su kai maka ba, duk da kana da damar ka sake ɗauka. Amma ka san shi wato screen na cikin kamara.
Baya nuna shakin motsin hoto kamar ka zo ka sa shi a wide screen.
A babban allo.
A babban allo. To wannan shine muke ta ƙoƙari a yanayin ayyukanmu mu faɗaɗa, mu zama muna zuwa da monitor wanda darakta zai zauna ya riƙa kallon hotonsa a wannan babban allon wanda su daraktoci muke amfani da su.
Ana ganin fim ɗin kamar ya yi kamanceceniya da wani fim na barkwanci, Ɗan Kuka. Kusan 'yan wasan zubi ɗaya ne, sannan yanayin salon irin yadda suke gudanar da wasan kamar shi ma salo ɗaya ne. Menene bambancin shi wannan Bintoto da wancan Ɗan Kuka?
To, ka san gaskiyar magana haka ne, amma bambancin shine in ka kalli labaran sun ɗan saba.
Sun raba hanya.
Sun ɗan raba hanya, saboda shi wato Ɗan Kuka zaka ga ya tattara abubuwa da yawa a ciki. Akwai soyayya, akwai waye, akwai waye, amma in ka kalli Bintoto zaka ga jigon labarin akan soyayya aka ɗora shi. Shi ko wancan akan zallar ƙin ji na shi wannan jarumi da ya fito a duka wannan fina-finai a wancan fim, ƙin ji ne, shi kuma wannan soyayya ce.
Idan za ka ba da tauraro a shi wannan fim na barkwanci na Bintoto, tauraro nawa za ka ba shi?
Zan ba shi kamar tauraro 2.5 zuwa 3.
Darakta, mun gode.
To, na gode sosai.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa akan wannan fim na Bintoto daga haziƙin mai ba da umarni Aminu S Bono, wanda kuma fitaccen marubuci kuma haziki wato Abdullahi Amdaz ya tsara wannan labari. Kar ku manta, za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na Instagram ko Twitter a AA Sharif. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatunan talabijin ɗinku, nake cewa ma da mako na gaba insha Allahu. Ma'asalam.